Cewa tattaunawa tsakanin wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da wakilin ɗan wasa Matthew Cunha na da kyau sosai, amma har yanzu babu wani tayi da ƙungiyar ta gabatar. Haka zalika, an bayyana ƙungiyoyin Arsenal, Newcastle United na bibiyan halin da ɗan wasan ke ciki, kuma suna duba yiwuwa game da ɗaukarsa. An bayyana cewa farashinsa a ƙarshen kakar wasa ta bana zai kasance euro miliyan 70 ga duk ƙungiyar da take son ta siye shi, in ji Boga. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na tunanin ɗauko sabon mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto, wato Diego Costa, yayin da raɗe-raɗi ya ci gaba da bayyana cewa mai tsaron ragar ƙungiyar Ederson zai bar ƙungiyar ne a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana kwantiragin Ederson a City zai ƙare ne a shekarar 2026, amma ana raɗe raɗin cewa gasar Saudi Pro ta ƙasar Saudi Arabia ka iya zama makomar aikinsa na gaba. Sai dai sauran manyan ƙungiyoyi da suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Manchester United, har da Chelsea, su ma suna zawarcin mai tsaron ragan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto, wato Diego Costa. A nan kuma an bayyana cewa mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen na iya dawowa a matsayin wani ɓangare na shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasan ƙarshe na Copa del Rey. An bayyana cewa mai tsaron ragar da ya sha fama da rauni ba zai buga wasan ƙarshen ba, amma zai kasance a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasan ƙarshen da Real Madrid. Haka zalika, a nan ma dai kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ba ta yi rashin nasara a wasanni 36 da ta buga a gida da waje a gasar Ligue 1 kawo yanzu ba, wanda shine mafi daɗewa a tarihin manyan gasannin Turai guda biyar da wata ƙungiya ta yi. A nan kuma a wani furci da ya Fabio Capello ya bayyana cewa Lamine Yamal ba zai zama Messi ko Maradona ba, amma fa shi babban ɗan wasa ne. Haka zalika, Lamine ba shi da yanayin hazaƙar da Pele yake da ita. Ɗan wasa mai irin wannan yanayin a ƙwallon ƙafa yana bayyana ne duk bayan shekaru 20, don haka ba za mu sake ganin wani ɗan wasa kamar Messi ba sai bayan shekaru 20 masu zuwa, in ji Capello.